Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh masu kallon mu da sauraron mu. Alhamdulillahi, kamar yadda muka muku alƙawari cewa a baya insha Allahu rabbi za ku ji mu da malamin mu Malam Aminu. A ran nan ko mu ce shekaran jiya mun yi muku alƙawarin cewa za mu haska wannan bidiyo live, to Allah bai yi ba kamar jiya yadda na yi muku bayani. To yau alhamdulillahi ga ni ga Malam Aminu wanda muka muku alƙawarin cewa malam zai yi wa duniya ƙaitaccen bayani, ko kuma in ce tunda mun fara yanzu za mu ɗauka har wani lokaci idan Allah Ubangiji ya so ya yarda, wanda za mu fara tun daga kan tsarki har izuwa sallah da kuma tambayoyi wanda muke sauraron ku, wanda za ku rubuto, wanda za ku turo, insha Allahu rabbi wanda za mu kawo malam ko ba yanzu ba. To malam, bismillah, kai wa masu saurare sallama sannan mu shiga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه والتابعين وتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ƴan uwa ma'abota wannan tasha mai albarka, ina mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, kamar da malamin sau ya gabatar da ni, tabbas sunana Muhammad Al-Amin wanda aka fi laƙabi da mai hidayatul Qur'an. In Allah ya da nan kasance tare da ku a cikin wannan shiri mai albarka, tare da cewa ni ma ɗalibi ɗan uwanku, kawai dai an kaddara ni domin an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku isar da saƙo na ko da na aya ɗaya ne. Allah subhanahu wataala cikin Alqur'ani kuma ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata Allah ya'simuka minan nas, sadaqallahu al-azim. Wannan shine dalilin da yasa dan abin da muka sani za mu tofa muku abin da ya shafi ibada, wanda za mu fara tun da kan tsarki in Allah ya so ya yarda.
To alhamdulillahi, Malam Aminu kenan kuka ji mu da shi wanda ya gabatar da kansa, kuma insha Allahu rabbi ku ci gaba da biyo mu a gidan wannan talabijin mai albarka a Al'ummar mu TV. Za mu dinga kawo muku wannan program lokaci lokaci insha Allahu rabbi da ni da Malam Aminu. To Malam Aminu, alhamdulillah yanzu za mu shiga cikin shirin a wannan lokaci. Da yawa malam mutane zaka ga a misali aka zo gurin ibada farko a gurin tsarki malam ana samun matsaltsalu da yawa.
Na'am.
Da yawa wasu kuma malam ba za su iya fitowa su yi tambaya ba akan abin nan.
Gaskiya ne. Ana
To shine muke so malam ya ɗan yi wa masu saurare ɗan jawabi malam akan tsarkin ma yaya yake.
Na'am. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa ma'abota wannan tasha mai albarka, kamar da aka sani ita ibada wato aba ce da Allah subhanahu wataala ya shar'anta ta. Allah kuma shine ashari'u, manzo Allah shine ashari'u. Duk abin da Allah subhanahu wataala ya ce ko manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, to shi ake cewa shari'a. Abin da duk aka yi ba ta ƙarƙashin haka ba, to mutum ya sani cewa fa wannan yayi wa kansa ne ba Allah subhanahu wataala ba. Shi ibada babu wani abu ko kuma abin da malamai suke cewa babu ragen ɗaka. Duk abin da muka sani Allah subhanahu wataala ya turo manzo Allah sallallahu alaihi da shi kuma ya gaya mana. Alqur'ani ya cika, hadisai komai sun tabbata, gashi na abu a rubuce, da ka bi malamai za su gaya maka. Sannan sai wani sauƙi da addinin musulunci ya mana, ya ce ko da mutum bai je makaranta koya ba, zai iya gurin malamai su wasafa masa yadda ake yi, kaza kaza ne, kaza kaza ji a aikace. To shikenan ya aiki da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa'arifuni qawla an ta'buduni. Hadisul qudsi da manzon Allah sai yake cewa Allah subhanahu wataala ce ku sanni kafin ku bauta mini, fa in lam ta'rifuni, idan ba ku sanni ba fa kaifa ta'buduni, ta ya za ku bauta mini? Saboda sai an san Allah ake bauta masa. Rashin sanin Allah ne sa muke ko su gangance gangancen ma, da mun san Allah wani ganganci ba za mu yi masa ba, amma rashin sanin sai yasa sai muke masa ganganci da yawa. To saboda kamar da malamin Suwahu ya gabatar cewa za mu fara abin tun daga abin da ya shafi tsarki. Mu sani cewa shi tsarki shine umda ko kuma shine ginshiki na ibada gabaki ɗaya, domin ɗan adam sai ya tsarkaka yake iya fuskantar Ubangiji. Saboda me? Saboda hadisin Allah, Annabi sallallahu alaihi yake cewa inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah madaukakin sarki tsarkakakke ne, baya karɓa abu kuma sai mai tsarki. Tsarki kuma ya kasu kashi biyu, akwai tsarki hissan, akwai kuma tsarki ma'anawi. Akwai tsarki na ma'ana wanda yake na zuci, akwai kuma tsarki na aiki wanda mutum zai yi da hannu, fitsari, waye da sauransu, da a wanke na jiki da gurin ibada a wanke. Sannan kuma akwai tsarki na zuciya, shi ne ma'ana abu. To dole abu sai sun haɗa guda biyu. To idan mutum bai san Allah subhanahu wataala, bai san abin da Allah ya ce ba, ba zai iya yi komai akan wannan ba. To saboda haka ƴan uwa, abin da ya kamata mu fahimta daga nan gurin, tun daga lokacin da mutum zai ɗauki buta ya shiga banɗaki, akwai abin da shari'a ta tara dan masa. Farko dai matakin farko shine niyya. Saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innamal a'malu binniyati, dukkan ayyuka ba sa ya sai da niyya. Ma'ana duk wani aiki da kai za a karɓe shi ta ƙarƙashin niyyar da kai.
Saboda lokacin da ka ɗauki buta zaka shiga ban ɗaki, ka ga me yake na kayan niyyar zaka shiga ban ɗaki domin ka tsarkaka. To shi kansa shiga ban ɗakin ba sai aka kawai shiga kai tsaye ba, a'a, akwai abin da shari'a ta ce maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku zai shiga ban ɗaki, bayan ya ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, ko ya ce min ash-shaytanir rajim, duk ɗaya ne ba zai cutar da shi ba, sai ya saka kafar hagu. Idan ya saka kafar hagu sai kuma ta dama ta biyo mata. Idan ya shiga shi ma ba ta kai da ya shiga kawai kwakwando ka zauna ba, a akwai abin da shari'a ta tanada, shine kada mutum ya da zuwa cire tufafinsa ya kuma tsugunna a ƙarshe, a'a, sai ya cire tufafin kaɗan ya sassauta sai ya tsugunna, sannan sai ya zare tufafin a hankali sai ya doshi ƙasa gaba ɗaya, saboda tsaro da shari'a ta baka. Wanda malamai suke cewa akwai mala'ikun da suke kula da bawa, su ko ba sa kallon tsiraici. Saboda lokacin da kai wannan addu'a ka shiga, to su za su kawo da kansu ne daga barin wani tsiraicin naka, saboda Allah ma a lokacin ya maka sutura. Wannan kuma addu'ar da kai ta maka kariya, duk shaɗan da yake cikin banɗaki ba zai taɓa ka ba. Saboda sai kai tsarkin ka kamar da shari'a ta tsara maka. Idan namiji ne akwai tsare-tsaren da zai na tsarki, idan mace ce akwai tsare-tsaren da za ta yi tsarki. Abin da yasa kawai kamar na mana ta mukaddima ne a yanzu, in Allah zama ɗauki abin daki daki. Mace akwai tsarin da aka bata za ta yi wajen yunƙuri da tashi da wanke da kuma akwai da aka bata. Sannan namiji shi ma akwai tsarin da aka bashi wajen wanke fitsari daban, wajen da ake wanke ba haya daban. Sannan tsugunnan kansa da ake yi na ba haya shi ma ba wai tsugunno ba ne da kawai mutum ya ga dama zai yi, a akwai abin da shari'a ta tare da ce ka yi, wanda kuma idan kai a ƙarƙashin haka samun lafiyar ka ne da kuma kariyar gangar jikinka, kuma sannan da samun yardar Ubangiji subhanahu wataala. Saboda abin da malamai suke cewa abin da Alqur'ani Allah subhanahu wa ta'ala laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kyakkyawan koyi ya tabbata a gare ku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da annabi ne ya zo da shi, idan ka kwaikwaya a matsayin koyi da manzon Allah, kana ban ɗaki masu yadda Allah ta same ka. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake. To saboda za mu bi abin daki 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 in Allah ya so yarda, duba da yanayin lokaci ban sani ba kuma akwai tambayar da malam zai kare a gaba.
Eh, to alhamdulillahi, kamar yadda aka ɗauko malam, kuka ji malam ya ɗauko wannan, kuma insha Allahu rabbi za malam zai zo ya musu fulla fulla a zaman da za mu yi a wannan lokaci. To masu kallon mu da sauraron mu dai kuna tare da ni Musbahu Kano a ƙarƙashin Al'ummar mu TV, wanda muke tare da Malam Aminu wanda kuka ji yayi wannan jawabi. Malam, yanzu duba da yanayin lokaci wanda dama mun ce za mu zo mu fara shimfiɗar akan abubuwan da za mu fara zama insha Allahu rabbi.
Na'am, na'am, na'am,
To in muka faro akan tsarki za mu yanzu malam, saboda ba mu sani ba duba da yanayin lokaci, so ba mu tsayar da time wanda misali za mu sa program ɗin live ba.
na'am, na'am,
Wannan dai dama mun kawo muku shi ne kafin mu zo mu tsaye da wanda za mu kawo muku live masu kallon mu da sauraron mu.
na'am, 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 na'am,
To ko malam zai ɗan yi duba ko da minti ɗaya ne ya ɗan yi mana ɗan jawabi akan shi kansa tukunan tsarkin kafin mu dawo.
na'am, na'am. Bismillah, na'am, bismillah Rahman rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallam.
Na'am.
Kamar yadda na yi bayani cewa akwai abin da shari'a ta tanada don tsugunno, to kafin nan mu sani cewa shi tsarki idan ka yi shi ya yiwu, to kana daga cikin wa'ancan da Allah ya ba cikin Alqur'ani. Allah ce inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. San kuma mutanen Quba su ma da cewa fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Duk wannan magana yake akan tsarki. Kenan tsarki shine umda a cikin ibada gabaki ɗaya. Saboda haka kamar yadda na faɗa mana, idan mutum ya shiga da kafar hagu wajen shiga ban ɗaki, zai kuma bi ta kafar dama. Sannan ya shiga ba zai cire tufafinsa lokaci ba, sai ya kusanci ƙasa sai ya cire tufafinsa sai ya tsugunna. Sannan idan mutum bayan gida zai yi, abin da ake buƙata shi mutum ya tsugunna ɓangaren hagu. Abin da malamai suka ce shine uwar hanji wadda take ɗauke da bayan gidan da zai sauka daga cikin mutum a matsayin ya zama lalatacce kenan zai fitar da shi, to tana ɓangaren hagu. Idan mutum ya tsugunna ɓangaren hagu, zai ba ta dama ta zubar da wannan bayan gidan gabaki ɗaya. To duk cututtuka da ake wasu basir su wani waye da wani kumburin ciki, duk sa mutum ya gama rayuwarsa duk bai fuskantar ina matuƙar yana bin wannan matakai na shari'a.
Na'am.
To idan mutum ya gama kuma, sannan kamar yadda na faɗa mana cewa ya kammala ya yi komai ya nutsu ya kammala wannan abu nasa, to idan ka zo yin wanke tsarkin misali kuma iya shiga har wannan gaba ɗaya.
Na'am.
Ko in ka zo wajen wanke tsarkin kamar ko mace ko namiji, duk wanda ya zo yin tsarki ba a yarda ya haɗa gabansa da kuma baya wajen bayan gida ba ya wanke a lokaci ɗaya. Akwai hatsari musamman ga ɗa namiji ma gaba ɗaya. Ga mace kuma akwai yiwuwar kamuwa da cuta, saboda shari'a ta riga ta raba, matuƙar mutum ya haɗa zai iya samun matsala. Saboda haka namiji sai ya fara wanke gabansa tukunna. Sannan namiji kafin ya wanke gabansa akwai abubuwan da shari'a ta ba da dama shi ma ya yi wajen sa gabansa tsakanin ɗan manuniya da kuma babban ɗan yatsa, ya ɗan matsa kaɗan haka yana karkaɗa yana matsa kamar kuma sau uku. Shine malam mai Izziya yake cewa bi khifatin, yayi a sauƙaƙe saboda gurin ba gurin wasa ba ne ba. In ya matsa ya karkaɗe kuma sai ya bi da ruwa ya wanke. In so samu ne a ce mutum yana da tsakuwa kuma guda uku da goge, ya kuma sa ya goge, ya sa ya goge, sannan sai ya bi da ruwa. To in yana mutum yana haka Allah zai so shi, saboda wa'ancan mutanen na Quba wannan suka yi Allah subhanahu wataala ya ce a Qur'ani, ya ce yana son su, kuma har yau ga sai yana son suna karanta su. To idan mutum wannan ya wanke, to sai mutum ya wanke gabansa ya wanku tas, sannan kuma sai ya tafi wajen bayan gida. Abinda malamai suka ce shi wajen wanke bayan gida, mutum ya sani yadda ake wa ɗan jinjiri ko ɗan yaro wanda bai iya wanke bayan gida ba, yadda ake wanke wa yaro bayan gida haka babba yake wanke bayan gida. In kai saɓanin haka, to kuma mutum ya daban kwalo ne, ba lalle ba ne bayan gidan sai fita yadda yake so. Kana zuba ruwa kana wankewa, kana zuba ruwa kana wankewa. Haka mai Izziya ya kawo, musan yana zuba ruwa, yusabbu, yana zuba wannan ruwan, gasilan bihal mahallu, yana wanke wannan gurin, hatta yunqa, har sai ya tsaftace gurin tas. Yawon ku ya ji hannunsa yana dijijiji, to alamun yawon ku kenan, to shikenan. To a matsayin namiji, to wannan yawon ku ba abin da zai yi sai kuma ya tashi. Idan ya tashi, sai kuma wajen fitowa, ya kammala tsarkinsa kenan, sai ya ɗora tabigarsa ko bel ɗinsa, ya ɗora komai. To wajen fitowa daga ban ɗaki kuma abin da zai yi shine sai ya fito da kafar dama, ita kuma hagun tana ciki. Idan ya tabbatar dama ta fito, to sai hagun ta biyo ta. To in ya fito sai ce gufranak, ma'ana ya Ubangiji ina neman gafararka. Saboda kun san a cikin ban ɗaki a ce ba a zikiri a cikin ban ɗaki, to wannan dan takaitaccen lokacin da ya sa bai ambaci Allah ba, sai ne yake neman gafara Allah, sai gufranak. Ka iya kara ka ce Allahumma ala gufranaka alhamdulillahi alladhi azhaba anil adha wa afani. Shikenan mutum ya kammala. Daga nan kuma sai a wajen alwala in Allah ya so yadda.
Na'am. To masu kallon mu da sauraron mu, duba da yanayin lokaci, insha Allahu rabbi ku biyo mu saboda uzurka malam mun zo mun same shi, sani yana da uzurka, amma in Allah ya yarda ku biyo mu za ku dinga jin mu da malam. Wannan mun ɗauko shimfiɗa ne wanda muka fara, kuma in Allah ya yarda ku ci gaba da biyo mu a gidan wannan TV namu mai albarka, Al'ummar mu TV, wanda za ku dinga jin mu da malam muna wannan program a koda yaushe.